Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan aro kashi na 16. Sadiya ta ce kar ka biya ta bawa komai har sai ranar da aka zo ɗaura aurenmu, domin akwai rayuwa akwai mutuwa. Ba mu san me zai faru kafin ranar ba. Ya murmusa ce idan dan wannan ne baki da matsala, yanda kika ce haka za a yi amaryata. Wallahi na ƙagu ki zamo tawa. Katse shi ta yi da faɗin ni zan shiga gida. A'a tsaya mana. Ya yi magana yana zaro kuɗaɗe a cikin aljihunsa. Sadiya ta girgiza kai tana faɗin ba zan karɓi komai daga hannunka ba. Na gode. Ba ta tsaya sauraron sa ba ta sa kai ta shige cikin gida. Yabo bayanta da kallo zuciyarsa fari ƙal. Sannan ya gyaɗa kai yana faɗin bari dai ne ta lallaɓa kiki shigo. Ya kama hanya ya wuce yana washe baki. Washe gari da sassafe ta bawa ta kira Asabe mai kayan koli. Ta bawa ta kirgo kuɗaɗe a cikin wanda Alhaji Isiyaku ya bata. Ta miƙa Asabe mai kayan koli tana faɗin kina ji na? Duk abin da na sanar da ke haka zaki sanar da matarsa. Asabe ko da wasa karki ce ni na sanar da ke. Asabe ta jinjina kai tana tura kuɗin cikin fosarta. Haba Hajiya ta bai. In dai wannan ne ai baki da matsala. Da Asabe fa kike zancen. Ta ba ta murmusa cike da jin daɗi ta ce yau watawan. Idan har haƙata ta cimma ruwa zan ƙara miki wani abu. Asabe ta washe baki cike da farin ciki. Da na ta ɗora kayan kolinta a ka ta nufi layin gidan Alhaji Isiyaku. Ta ba ta bi bayanta da kallo zuciyar ta fari ƙal. A fili take furta Alhaji Isiyaku kenan. Ai wallahi ba zan bari ka auri yarinyar nan ba. Auren nan sai dai a yi da ni, ko da ku za ka biya musu bashin. Amma ba ka da mata sai ni ta bawa. Zan ɗaga musu hankali don ka biya musu bashin. Sannan zan sa matarka da ‘yarka su ma su ɗaga musu hankali don su ki amincewa da buƙatarka bayan ka biya musu bashin. Tana gama faɗin hakan ta bushe da wata muguwar dariya sannan ta shige gida. Maman Sabira na zaune a falo tana kallon shirin Good Morning Nigeria da ake nuna da sanyin safiya a tashar NTA. Asabe mai kayan koli ta yi sallama. Iyata mai musu aiki ce ta amsa mata sallamar. Ta ce ta jira ta shiga ta tambayi Hajiya idan za ta siyi wani abin. Asabe ta ce dakata, ba sai da sayarwa ya kawo ni ba. Alhaji na gida ko ya fice? Iyata ta yi jim kafin ta ce ai jiya Alhaji bai dawo gida ba, ina ga a wajen aiki ya kwana. Asabe ta zaro ido waje tana faɗin bai kwana a gida ba. Ikon Allah. To ki shiga ki ce mata magana na zo mata da shi kuma mai muhimmanci ce akan mai gidanta. Iyata ta dube ta da mamaki, sannan ta jinjina kai ta ce shikenan. Lokaci guda ta shige cikin falon, ta tadda maman Sabira ta sanar da ita abin da Asabe mai kayan koli ta faɗa. Mamaki ya cika maman Sabira, jin wai magana Asabe ta zo mata da shi kuma akan mijinta. Ta nisa tana tunani sannan ta ce da Iyata ki ce mata ta shigo. Iyata ta jinjina kai ta je ta ma Asabe iso. Jim kaɗan Asabe ta shigo ɗaki da kayan kolinta, ta nemi waje a ƙasa ta zauna tana gaida maman Sabira. Maman Sabira ta dube ta da mamaki ta ce Asabe, kika ce yau ba talla kika zo ba. To wace magana ce ta kawo ki haka akan mai gidana? Asabe ta ɗan taɓe baki tana ‘yan wage-wage kafin ta ce ai Hajiya abin da na zo da shi yau ya fi ƙarfin talla. Amma Hajiya jiya kin san inda mai gidan naki ya kwana kuwa? Da tsananin mamaki maman Sabira take dubanta, ganin ba su saba irin wannan hira ba. Iyakaci ta shigo da kayan kolinta ta mata talla ta fice. Amma yau Asabe ta zo mata da batu mai girma. Ta ɗan girgiza kai tana faɗin ban fahimce ki ba Asabe, me kike nufi? Asabe ta kuma gyara zamanta tana duban maman Sabira. Hajiya wallahi wallahi abin da zan faɗa miki sai kin firgita. Idan dai biki san inda mijinki ya kwana jiya ba, kuma biki san da waye kwana ba, ni zan sanar da ke yanzun nan. Zuciyar maman Sabira ta ci gaba da bugawa cikin sauri. Mijinta ya saba kwana a cikin garin Abuja idan ya dare. Saboda tsananin hold up da cunkoson garin Abuja, hakan yakan sa shi ya kwana, da kuma yadda ƙasar ta zama babu tsaro. Wani lokacin kuma yakan ce aiki ya riƙe shi, zai kwana a cikin Abujan, da safe sai ya dawo. Amma ko da wasa bata taɓa sa ranta cewar mijinta na ha'inta ta ba ne, dan da ta kyautata masa zato. Da ma kafin ya kwana a cikin Abujan sai ya kira ta ya sanar da ita cewa zai kwana, aiki ya riƙe shi. Gudun kar ma ta yi zargi ko wani abu mai kama da haka ya shiga tsakaninsu. Cikin rashin yarda da batun Asabe ta miƙe tana nuna ma Asabe ƙofa. Kin ga Asabe, tashi kawai ki fice kafin ranmu ya ɓaci gaba ɗaya. Ni ba na shiga gutsiri tsoman 'yan unguwa. Tashi ki fice min a gida, kuma kar ki sake dawowa idan dai da irin wannan batun zaki zo. Asabe ta murmusa ta ce Hajiya wallahi na rantse miki da Allah, daren jiya mijinki na unguwan nan, kuma na san da wa yake tare. Ni ga nauce ba jiyau ba. Na gan shi da yarinyar nan Sadiya, kuma yau kusan kwanaki 3 kenan yana zare a ƙofar gidansu. Ina mai tabbatar miki ɗaukan ta ya suka fice suka kwana tare. Ai dai kin san wace ce Sadiya a unguwar nan ko? Sadiya, Sadi Firiti, wadda ta yi ƙaurin suna wajen raɓan maza masu abin duniya. To ta faɗo kan mijinki, za ta ƙwaƙule abin hannunsa. Don wallahi jiya tare na gansu, kamar zai mata sujada don biyayya. Bibbi maman Sabira ta so magani.
Ga wani haza-haza da wani irin duhuwa da ke gifta a ƙwayar idonta. A daidai lokacin kuma Sabira ta fito daga kicin riƙe da mok, don duk ta ji abin da suka tattauna a kunnuwanta. Ta saki wani irin ƙara, haɗi da sake mok ɗin da ke hannunta ya watse a kan tile. Da kuka Sabira ta ƙaraso gabansu tana faɗin, a'a, ba dai babana ba, ba dai ƙawata Sadiya ba. Mama, kake yarda da maganar wannan matar, na tabbatar ƙarya take. Ki tashi, ki tashi ki fita mana daga gida. Ta yi magana tana ƙoƙarin fanciko Asabe da ke duƙe a wajen ta zuba musu na mujiya. Maman Sabira kam ta kasa tantance abin da ke faruwa, kamar daga wata duniya take tsinkayo kukan Sabira da maganganunta. Asabe ta miƙe tana faɗin, idan ƙarya nake muku ai sai ku tari mutanen lungun su ku tambaye su, ko kuma ku je da kanku, dan an ce zuwa da kai ya fi saƙo. Ni dai na gama nawa tunda na sanar da ku. Ya rage naku ku yarda ko kar ku yarda. Allah ya ba mu alheri. Tana gama faɗa hakan ta miƙe ta ɗora bahon kayan kolinta a ka ta nufi waje. Tuni ta cika rigar ta iska. Aka bar Sabira da mamanta babu mai iya ba wani haƙuri. Cikin muryar kuka Sabira ke duban mahaifiyarta tana faɗin, mama, ƙarya take, kar ki yarda da ita. Wallahi na yi imani Sadiya ba za ta taɓa aikata haka ba. Na san Sadiya, na san halinta. Wallahi sharri ne kawai irin na mutanen unguwan nan. Mama, dan Allah ki ce min biki yarda ba. Maman Sabira bata iya cewa komai ba, sai hawaye da ke zarya a idanunta. Da sauri ta miƙe ta nufi ɗaki tana jin kukan da ke zuwa mata. Sabira ta bi bayanta da sauri tana kiranta, amma ina, bata ko tsaya ba balle ta saurari Sabira, ta shige ɗaki abinta. Silalewa Sabira ta yi a gurin kukanta na ƙaruwa. Hira wasu abokan karatunta ta riƙa tunowa wata rana da ta ji suna faɗin, wai da akasarin iyaye da suka fiye takura wa 'ya'yansu, ta yiwu su ma watsewa suke da yaran wasu, ba sa so a yi da nasu, shi yasa suke da mugun tsanani akan nasu. Ta yi saurin toshe kunnuwanta tana girgiza kai don ba ta so ta amince da haka, amma sai wani tunani ya kuma ɗarsuwa a zuciyarta. Ita kaɗai ta aminta da Sadiya, ita ce ba ta mata kallon da sauran mutane ke mata a unguwar. Ta yarda da ita 100%. Sannan ta saka a ranta cewar Sadiya ba mutuniyar banza ba ce, amma me yasa take jin shakkun hakan yanzu? Kada ya da gaske Sadiya cin amana ta take. Take ta ji zuciyarta na wani irin bugawa. Gwara ta ji labarin mahaifinta na neman wata daban, amma ba dai Sadiya ƙawarta ba, wadda ta ɗauki yadda ta ɗora mata. Wai ma tsaya. Mahaifinta ya mata iyaka da Sadiya. Ta ya ma za a ce su biyun suna tare yanzu? Da sauri ta shiga girgiza kai tana faɗin, a'a, a'a, ba zan iya ba. Dole in je in bincika. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta nufi ɗakinta don ta shirya. Maman Sabira ko kiran ƙawarta Ramatu ta yi tana kuka, ta sanar da ita tashin hankalin da suka wayi gari da shi. Abu jaja Ramatu ta ce mata ga ta nan zuwa, don maganar ba ta waya ba ce. Dama ba su da nisa a unguwar. Sabira ko tuni ta fice, duk da mahaifinta ya mata iyaka da waje, balle kuma gidan su Sadiya, tun bayan abin da ya faru. Ta'aziyyar mahaifinsa Sadiya ne kawai ma mamanta ta yi mata kwaba suka je tare. Tafiya Sabira take a layin tana jin zuciyarta na mata wani irin ɗaci. Babu addu'a da take a cikin zuciyarta face Allah ya sa abubuwan nan da take ji duk ƙarya ne, babu gaskiya a ciki. Dan ba ta jin zuciyarta za ta iya ɗaukar cin amana daga babbar aminiyarta irin Sadiya, wacce ta ɗauki yadda da komai ta ɗora mata. Tana tafa tana tunanin, ta zo wuce shagon maman Emeka, ai kuwa sai ga wasu 'yan mata 'yan unguwar a ƙofar kantin, sun sai biredi da dangin kayan karin kumallo. Ɗaya ta taɓa ɗaya ta nuna mata Sabira da ke haɗa hanya za ta nufi lungun gidansu Sadiya. Cikin azama suka nufo Sabira suna kiran sunanta. Ta ja ta tsaya tana duban su da idanunta da tuni suka koɗe suka yi jadan kuka. La, Sabira, ina za ki je? Kar dai gidansu Sadi Firiti. Ta ɗan taɓe baki kaɗan, ta ce, yo ai ko jiya ma na ga babanki a ƙofar gidan yana zance, kuma kamar da Sadi Firiti na gani. Ɗaya ta caɓi zancen da faɗin, ni da na ga motar sama a bakin lungu na yi zaton ko Sabira ce, ashe ashe dai baban ne. Cikin tsananin huci Sabira ke duban su. Ta kasa magana sai duban su kawai take da idanu. ‘Yan matan suka dubi juna, kafin ɗaya ta taɓe baki ta janyo hannun ‘yar uwarta tana faɗin, kin ga zo ƙawata mu wuce. Allah dai ya kyauta, ƙawancen cin amana. Kamar an dasa dutse haka Sabira ta tsaya a wajen. Shi kenan dai, wato ta tabbata da gaske ne, mahaifinta saurayin Sadiya ne. Kuma ko da wasa bata taɓa hasasho hakan ba, bata taɓa tunanin hakan kan iya kasancewa ba. Da ke take ɗaga ƙafafunta tana ganin hanya na rarrabe mata bibbiyu, a haka ta ƙaraso gidansu Sadiya. Sadiya da Umma na zaune a tsakar gida tana duba kafar Umma da har yanzu take mata ciwo, kamar wacce aka jefo Sabira haka suka ganta a kansu. Zuciyar Sadiya ta yi wani irin tsinkewa yayin da Sabira ta zuba mata idanu. Umma ce ta yi ƙarfin halin cewa, a'a, Sabira ke ce tafe? Sani da zuwa, ƙara so ki zauna. Ko gezau Sabira ba ta yi ba, sai ma duban Sadiya da take. Umma ta dubi Sadiya ta kuma duban Sabira da irin kallon da take ma Sadiya. Kafin Umman ta yi wani aune Sabira ta ƙaraso ta duka inda Sadiya take duke, sai dai fuskar Sadiya duke take a ƙasa.
Ki faɗa min gaskiya da bakinki. Da gaske ne? Sadiya, da gaske ne abin da nake ji a gari tsakaninki da mahaifina? Zuwa lokacin hawaye sun soma ambaliya a fuskar Sadiya. Ta kasa ɗagowa ta dubi Sabira. Sai hawaye ne ke zarya akan fuskarta. Cikin zubar da hawaye da tsananin ɗaga murya Sabira ta ci gaba da faɗin, "Ki min magana Sadiya, ki gaya min gaskiya, ki faɗa min me yake faruwa, wace ce ke a wajen mahaifina? Ki faɗa min Sadiya." Ta ƙarashe tana damƙo kafaɗin Sadiya tana jijjiga ta da iya ƙarfinta, hawaye na ambaliya akan fuskarta, yayin da kukan Sadiya ma ya ƙaru. Umma da ke gefe ta kasa taɓuka komai, sai hawaye ita ma take yi. Cikin muryar kuka ba tare da ta ɗago ta dubi Sabiran ba ta ce, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Sabira, don Allah ki yafe min." Take jikin Sabira ya sake gaba ɗaya. Me yasa Sadiya take bata haƙuri? Kenan da gaske ne? Kenan maganganun da mutane suke faɗi gaskiya ne? Sadiya da mahaifinta? Jita ta kasa ƙarasa tunanin saboda wani irin jiri da ta ji yana neman kai ta ƙasa. Take ta ji wani irin ƙarfi ya zo mata, ta hankaɗe Sadiya da iya ƙarfinta wanda sai da ya kai Sadiyar ƙasa. Sadiya ta bige kanta haɗi da hannun gwiwarta da tuni ya kurje ya soma jini. Ba shiri Umma ta miƙe da kyar, duk da ƙafarta da ke mata ciwo ta nufi kan ‘yarta. Sabira ta kuma yo kan Sadiya tana kuka sosai tana faɗin, "Sai na kashe ki kafin ki zama matar babana." Tana ƙoƙarin fusgo ta Umma ta raba tsakaninsu, ta tallafi Sadiya da ke kuka sosai tana duban Sabira da ke ƙoƙarin finciko ta. Cikin kuka Sabira ta ci gaba da faɗin, "Na yarda da ke, na baki amana, ban taɓa ƙaryata ki ba, ban taɓa ɗora miki laifi ba. Duk abin da mutane suke faɗa akan ki Sadiya da rana ɗaya ban taɓa yarda ba. Ashe duk ba haka ba ne? Ashe ke ɗin da gaske macijiya ce mai baƙin guba? Ta yaya za ki min haka? Ta yaya za ki ci amanar wadda ta aminta da ke Sadiya?" Ta kuma janyo ta tana faɗin sai ta yi ajalinta. Daidai lokacin ne kuma baban Sabira ya shigo da ledoji niki-niki na siyayya da yi. Nan ya tada wannan hargitsi da ke tashi a cikin gidansu Sadiyar. Da mamaki yake duban Sabira da ke ƙoƙarin kaiwa Sadiya duka, Umma tana tarewa. "Ke Sabira!" Ya faɗi cikin daka mata tsawa yana mai fisgo Sabira haɗi da ɗauke ta da wani mari mai ji da lafiya. Sabira ta tsaya cak tana duban mahaifin nata cike da tsananin mamaki, hannunta guda a gefen kumatunta. Sadiya ko tuni ta rungume mahaifiyarta tana kuka sosai. "Dan gidanku ashe baki da hankali? Ashe ke shashasha ce ban sani ba? Uban waye ma baki izinin fitowa daga gida? Matar tawa zaki zo ki da ka? Dan baki da kunya baki da hankali?" Baki sake kurum Sadiya take duban mahaifinta da kalaman da yake. Tana ganin kamar a mafarki take, ba gaskiya ba ne. Tana da tabbacin ba dan zafin saukar maran da ta ji a kuncinta ba, to ba za ta iya cewa ba a mafarki take ba. Lallai za ta ce ba gaskiya ba ne. A guje Sadiya da ke tsananin kuka ta shige ɗaki, yayin da baban Sabira ya yi yunƙurin bin bayanta yana faɗin, "Baby, baby ki yi haƙuri don Allah, zan yi maganinta da kaina." Cikin hawaye Umma ta katse shi da faɗin, "Ya isa don Allah." Ta yi saurin bin bayan Sadiya tana kiranta, ga ƙannanta da suka fito suna kallon abin da ke faruwa. Baban Sabira ko hannunta ya damƙo yana faɗin, "Shige mu je ki sanar da ni uban da ya koya miki rashin kunya." Haka 'yan lungun suka yi ta leƙe, wasu na kuskus ɗin an fara. Dan kaf lungun gidansu Sadiya ne baya rabuwa da hargitsi da tashin hankali, daga wannan sai wancan. Sadiya kam kulle kanta ta yi a ɗaki tana ta kuka sosai kamar ranta zai fita. A ɓangaren maman Sabira ko Ramatu ta zo, sun kulle ɗaki suna ta tattauna lamarin tare da neman mafita. Ramatu ta nisa ta ce, "Ai wallahi Rahina ke ma da naki. Idan ɓera da sata daddawa ma da wari. Ni tun yaushe na ce ki raba yarki da wannan yarinya Sadiya mai shegen kyau kamar aljana. Sai yarinya ta riƙa shigowa gidanki tana shantakewa kamar gidan ubanta. San ta leliyar yarinya irin wannan? Ki ce mijinki ba zai ɗora idanu a kanta ba?" Maman Sabira ta ce, "Wallahi Ramatu ban taɓa kawo hakan ba, tunda na ga ba ma san alakar su yake ba. Kuma ni ban taɓa yarda yarinyar lalatacciya ba ce kamar yadda ake cewa. Ban taɓa munana mata zato ba. Don wata rana wanda kake tunanin mutumin kirki ne, sai ka zo ka ga ba mutumin kirki ba ne. Wanda kake ganin shi a na banzan kuma sai ka ga shi ne mutumin kirki. Ni wallahi ma da Abdallah nake wa sha'awarta. Wato yayan Sabira da ke karatu a ƙasar waje. Amma ni ko da wasa ban yi zaton Alhaji zai ɗaura idanu a kanta ba. Ya yi aurensa, ni ba zan hana shi ba. Ya auri kowace ce ma, amma ban da Sadiya ƙawar Sabira. Ina zan kai wannan ɗimbin baƙin cikin da tashin hankali? Ga uwa uba Sabira ta ji komai." Ramatu ta taɓe baki ta ce, "Rahina zama fa ba naki ba ne. Tashi zaki mu je har gidan su yarinyar nan mu ci uban uwarta da kyau, dan ita ce tsaran mu ba ‘yarta ba. Ki daina wannan sumi-sumi ɗin da kike yi. Ki tashi ki ƙwatar wa kanki da ‘yarki ‘yanci. Idan ko ba haka ba ki zuba ido ki zama ‘yar kallo a cikin gidanki. Kina ji kina ganin yarinya ‘yar cikinki ta kunsa miki bakin ciki. Ke da gidanki ya fi ƙarfinki." Ramatu sanin kanki ne ni ban isa an hana mijina son mata ba, dan a halittarsu yake. Amma damuwar shine kar ya nemi na banza. Ya yi auren don shine mafi a'ala. Tunda Allah ya huwace masa auren mace sama da guda ɗaya.
Sannan ni idan zai yi auren, ko wace ce ma ya auro, amma tsakani da Allah ban da Sadiya. Idan ni zan iya juriya, Sabira fa? Sabira ba za ta iya juriya ba. Ni wallahi tashin hankalin da 'yata za ta shiga shi nake tunani. Yaran nan fa bacci ne kawai yake raba su sanda suke makaranta, kafin yajin aikin nan ya tsaye da karatun nasu. Ramatu ta katse ta da faɗin, ni dan Allah ya ishe ni haka. Kin cika ni da surutun da babu gaira babu dalili. Dukin san da wannan amma shine kika daddago ni ko karin kumallo ban haɗa mijina ba? Dama kin san wa'azi zaki kira ni shine biki sanar da ni tun a waya ba? Ni wallahi in dai haka ne kar ki sake neman shawara ta. Ki je can ki karata da sanyin zuciyarki. A yi ta cutar ki bakin ciki ya tura ki rami. Idan kin canza shawara kya neme ni, ni kin ga tafiyata. Bata rufe baki ba ta ji kukan Sabira na tashi. Babanta riƙe da ita yana faɗin ta gama rashin kunya daga yau. A tare maman Sabira da Ramatu suka nufo falon. Sabira ta faɗa bayan mahaifiyarta a guje tana kuka, yayin da babanta ya ci gaba da baza babbar riga yana ƙoƙarin ciro igiyar dikoda. Faɗi yake, har ni zaki je ki wulaƙanta? Ki je ki ciwa matar da zan aura mutunci saboda baki da hankali? Yau zaki ji a jikinki. Gana haka Ramatu ta ɗan matso da bakinta sai tunkun na maman Sabira ta ce, ƙawata, ni zan wuce kafin mijinki ya haɗa da ni ya ce ni ce uwar zigi. Maman Sabira da tuna hawaye wanke mata fuska tare da ita ta ce, wallahi ba zan barka ka dake ta ba. Sai ta tura Sabira ɗakinta ta mai da ƙofa ta rufe. Sannan ta tare bakin ƙofar tana hawaye, alamun ba za ta bar shi ya shiga ya daki Sabira ba. Shi ko sai huci yake yana duban maman Sabira. Rahina, ki bani hanya na koya yarinyar nan tarbiyya, tarbiyya da kika kasa bata. Cikin zuba hawaye maman Sabira ta dube shi, lokaci guda take furta, wace tarbiyya kake magana? Wace tarbiyya ce zaka bata wadda ni na gaza bata? Tarbiyyar rufe ta a gida ka hana ta fita ko ina dan kana tsoron kar a lalata maka ita ko me? Da tsananin mamaki yake dubanta. Rahina, ni kike faɗa wannan maganar? Kina cikin hankalinki kuwa? Dan kawai na zo da batun zan ƙara aure shine zaki jefe ni da sharri? Cikin zubar da hawaye maman Sabira take faɗin, ni ban jefe ka da sharri ba. Sannan ban taɓa zargin kana aikata wani abu mara kyau a waje ba. Na san idan kana gida kai nawa ne. Amma idan ka fice zaka iya zama na kowa in ka zaɓi hakan. Sai dai ka sani, yaran nan kana da su. Idan ka lalata na wasu, ko cikin tandu kake sa naka kana ɓoyewa, wallahi sai a rama irin abin da kai wa 'ya'yan wasu a kansu. Katse ta yi da faɗin, anya Rahina kina cikin hankalinki kuwa? Ni kike yaɓa magana dan na ce zan yi aure? To bari ki ji in faɗa miki. Asabar ɗin nan mai zuwa ɗaurin aure na tare da Sadiya. Idan an kawo ta in kin ga dama kar ki zauna. Da tsananin mamaki maman Sabira take duban sa, wasu hawaye na bin wasu akan fuskarta. Aure fa kace? Aure wannan Asabar ɗin. Yarinya da kake jinin alaƙarsa da Sabira shine zaka zago ka ce ita zaka aura kuma a cikin kwanaki 2 rak. Ta yi magana tana ɗago yatsanta tana ƙirga biyu, hawaye na gangaro mata. Cikin sanyin jiki ta nufi ɗakinta, ta mai da ƙofar ta rufe ba tare da ta kuma ce masa komai ba. Amma kam kai da gani ka san da za ta samu ta fidda baƙin cikin da ke ƙunshe a cikin ƙirjinta, ko ta hanyar kuka ne, da ta ɗan ji sanyi a cikin zuciyarta. Alhaji Isiyaku ya cimma burinsa kenan. Lallai Sabira kin zama ganau ba jiyau ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.